Babana a siyasa kuma babana a jini, a Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, kai ma ina kira a gare ka, tarayyar ku da distinguished senator ta fi ƙarfin duk wannan abubuwan. Kowa ya san yadda yake maka biyayya, kuma an san process kamar yadda na ce na siyasa is never clean. Dan Allah ka yi haƙuri, ka zo a kama a yi tahiyan nan. Wallahi idan distinguished ya samu kujeran nan, opportunities duk da za a samu, dole ne gwamnatin nan ku ne za ku yi abin da duk ake so a yi. Insha Allah APC falle ɗaya ce, ko suna so ko ba su so. Abin da ake buƙata shine haɗin kanmu, jigajigan mu su haɗa kai, mu 'ya'yan jam'iyya mu haɗa kai. Wallahi tallahi APC ba inda za ta, daga sama har ƙasa. Na zo wannan gidan jarida mai albarka na Mobile Media Crew domin mu yi godiya ga Allah Madaukakin Sarki akan halin da jam'iyyar ADC take ciki, sannan mu taya murna ga ɗan takarar gwamnan jihar Katsina, mai girma distinguished senator Ahmad Babba Kaita, sannan kuma in ɗan yi ma mutane na da masoya jawabi akan abubuwan da suka gudana bayan yanke hukunci akan takararmu da muka hito. Sannan kuma in jawo hankalin jagororin wannan jam'iyya akan haɗin kai da kuma magoya bayan su baki ɗaya. Na ce da farko zan fara yin magana akan ni abubuwan da suka faru. An yanke hukuncin takara kuma na samu labari, kuma cikin ikon Allah na fitar da sanarwa cewa ina godiya ga Allah, duk wani abin da zani akan wannan takara na yi. Mun yi fafutuka, mun yi gwagwarmaya duk da za a yi, kowa ya sani, amma Allah bai yi ba saboda wasu dalilai. So a wannan lokacin da na yanke wannan hukunci na wannan magana, na samu backlash daga mutane na gaskiya, kuma cikin kwana biyun nan na ɗan shiga cikin halin ha'ula'i, saboda wasu mutanen nawa ma a Dutse gani suke yi kamar ni ɗan kwangila ne, don me zan ma yi gaggawa ansa cewa na karɓi ƙaddara tunda haka Allah ya so. To ganin hakan da mutane hankalinsu ya tashi, suna cewa suna barazanar barin jam'iyya da sauransu. Na yi iyakacin ƙoƙari na wurin kwantar ma mutane hankali da ni da sauran shugabannin jam'iyya akan cewa a yi haƙuri, kada a yi abin da ba shi ba. A bi due process wurin gaya ma jam'iyya halin da ake ciki a Dutse. Kuma ni ne pioneer, muka haɗu aka rubuta petition aka kai ma jam'iyya domin jam'iyya ta duba a gyara ta hanyar da ya dace, saboda kada a samu ɓaraka a jam'iyyar ADC. Kuma alhamdulillah jam'iyya ta saurara, kuma muna sa ran cewa za su yi abin da ya kamata. Amma cikin wannan halin ni kaɗai na san halin da na shiga, saboda abubuwa ne wanda suka shafi reputation ɗina a matsayina na ɗan siyasa. Amma dai na yi haƙuri, na yi tunani, kuma abin da ya man tasiri gurin haƙura a cikin wannan al'amarin shine shawarwari da dattijon matashi ko kuma dattijon dattawa, distinguished sanata da aka ƙwace ma da ƙarfin tuwo, Sirajo Aminu Maƙera, ya ban shawarwari a matsayin shi na yayana da irin alaƙar da muke da shi. Haƙiƙa ban taɓa mantawa da wannan shawarwari nashi, they were golden to me, saboda ya gaya mana abubuwa da shi ma suka danganci rayuwar shi da irin wahalhalun da ya sha a siyasa tun daga farko har halin da ake ciki yanzu. Kuma na samu yaƙinin waɗannan abubuwan su ne suka ba shi ɗaukaka. Waɗannan shawarwarin nashi su suka ban tasiri na yi haƙuri, kuma ya gaya min cewa duk abin da nake going through ya yi going through. In takara ne da ɗan uwa, shi ma ya yi takara da ɗan uwa. Abin da ake man zargi a siyasa shi ma an yi mashi. Saboda haka in yi haƙuri, in ba mutane na haƙuri, insha Allahu gaskiya za ta bayyana akan cewa ba wai ni ɗan takarar siyasa ba ne, saboda ni ban yi kama da haka ba. Na hito takara ne saboda al'umma. To wannan yasa na dubi al'umma, na dubi jihar Katsina, na dubi al'ummar Dutse, na yi haƙuri ban koma wata jam'iyya ba. Kuma na bi Sanata Ahmad Babba Kaita bumper to bumper, kuma mun je mun same shi, mun jaddada mubaya'ar mu. To a taƙaice wannan shine abin da ya faru da takarata. An ce ana cikin dubawa ko a bani ko kuma a ba wani. So babban abin da ni nake kira shine a ba wanda za ya ci Dutse, ba dole sai ni ba. Saboda yanzu gaskiya, saboda abin da muka tattauna da distinguished senator, takara a gare ni is not do or die affair.
Me za ka yi tsokaci a kan shi, a kan jigajigan jam'iyyar ADC a halin yanzu?
To alhamdulillah, da farko ina kira ga shugabana kuma jagorana, Alhaji Lawan Musa Daura. Baba, ina kira a gare ka da ka dubi al'ummar Dutse, ka dubi karan kanka da irin ɗaukakar da Allah ya yi maka.
Kada ka biye ma sentiment na mutane. Kada ka biye ma wa'anda suke kusa da kai, suka liƙe ma, suke tare da kai. Mafi yawancinsu ba nasararka suke nema ba, suna neman abin hannunka ne, kuma ba sa baka shawara ta kirki. Wannan al'amari an zo an yi shi ya wuce. Babu wani democratic process wanda yake very clean, baba. Babu shi a duniya. Dole akwai matsaltsalu one way or the other. Kuma mu karan kanmu yara an yi mamu abubuwan da ba daidai ba. Kuma kun ba mu haƙuri, kun ce mu zama calm. Kuma alhamdulillah, kowa ya san cewa ka yi haƙuri, ka yi juriya, ka yi kawaici, ba a ji ka kana abubuwan da bai kamata ba matsayinka na dattijo. Duk wannan dattako da ka ɗauko, baba, don Allah ka duba. Distinguished Senator Ahmadu Babba Kaita bai yi maka laifi ba, kuma yana yi maka biyayya sau da ƙafa, kuma ya san girmanka, ya san darajarka. So muna kira a gare ka, kada ka kalli laifin da aka yi maka daga sama, ka kalli shi ɗan takarar. Idan ka mara mashi baya ya yi nasara, jihar Katsina za ta yi nasara. Kuma wannan kujera da aka baka sanata, baba, kujera ce babba, kai babba ne a ƙasar nan. Idan ka shiga Senate, duk abin da kake so jihar Katsina kake so ta samu, za ta samu. Idan ka zama samu kwamiti wanda yake da alaƙa da tsaro, gudunmuwar da za ka bada a Senate, ni a ganina sai tafi wadda za ka bada a gwamna, saboda security daga federal yake tahowa, baba. Dan Allah baba, ka yi haƙuri, kada ka biye ma mutane, ka zo a yi tahiyan nan ta Ahmadu, saboda alhamdulillah yana da jama'a. Kuma akwai public sentiment da ke yawo a kanka, kuma public sentiment ba a iya karya shi, sai dai a yi bending ɗin shi. Akan cewa lokutan da Allah ya bada dama kamar ba a yi wa mutane abubuwan da ake gani physically. Duk da mun sani cewa abin da ka yi na aiki abu ne wanda yake na sirri, ba sai ana zuwa ana bayyana ba. Yanzu kuma ka shigo siyasa, baba, in ka anshi sanatan nan ka yi makamancin abin da distinguished senator ya yi, mutane za su yadda, kuma wannan sentiment ɗin zai gushe. Daga nan duk abin da za a yi sai a yi, baba. Dan Allah ina kira a gare ka a matsayina na ɗanka da cewa ka yi tunani, kuma kamar yadda ka ce kana tare da ADC, dan Allah ka zo ka mara baya a yi tahiyan nan kuma ka anshi kujerar nan. Babana a siyasa kuma babana a jini, a Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, kai ma ina kira a gare ka, tarayyar ku da distinguished senator ta fi ƙarfin duk wannan abubuwan. Kowa ya san yadda yake yi maka biyayya, kuma an san process kamar yadda na ce na siyasa is never clean. Dan Allah ka yi haƙuri, ka zo a kama a yi tahiyan nan. Wallahi idan distinguished ya samu kujerar nan, opportunities duk da za a samu, dole ne gwamnatin nan ku ne za ku yi abin da duk ake so a yi, kuma ku ne za ku ce a yi, kuma ku ne za ku ce a bari. Baba, ku yi haƙuri a zo a yi tahiyan nan. Kuma yaranka ko kuma waɗanda suke tare da kai da suke ta tunzurawa akan cewa su ya za su yi, ya za su yi. Baba, kada ka biye ma sentiment na mutane. A zo a yi tahiyan nan, waɗanda Allah ya ba takara cikin yaranka su yi, waɗanda ba su samu ba su zo a yi gwamnatin nan da su. Amma barin jam'iyya muna ganin cewa ba maslaha ba ne ba. Lokaci ya ƙure da za a yi wannan abu, kuma abin da muke tunkara ya fi girma da a biye a yi wannan abu. Muna tunkarar jam'iyyar APC, muna da matsalar tsaro kamar yadda kullum kake ta faɗi kana nanatawa, ƙasar nan na cikin matsala. Wannan abu shi ya kamata ka duba, baba, ka zo ku bi Sanata Ahmadu Babba Kaita domin a ga cewa an cimma nasara a jihar Katsina. Sannan abu na ƙarshe shine abin da ya shafi a sauran 'yan takarkaru, musamman na majalisu. Ina kira gare ku, ku daina biye ma siyasar ubangida wurin decision ɗinku na rayuwa. Muna buƙatar mentors, amma ba blind, blind followership ba. Career ɗinku ta siyasa ta girmi duk wani abu wanda ba wannan ba. Interest ɗinku da na al'ummarku shine first. Saboda haka dan ubangidanka ya bar jam'iyya, musamman in an baka takara, wannan ba uzuri bane ba da zaka bar jam'iyya. Da kake shirin barin jam'iyya, shin ka yi consulting mutanenka akan cewa suna so ka batta? Shin siyasar kanka kake mawa da al'ummarka ko kuma wani abu daban? Kuma ina kira gare ku, kowa ya yi tunani. Jam'iyyar ADC ita kaɗai ce insha Allahu hanyar da za mu taka domin mu kai ga nasara. Sai yasa kuke ganin ake ta kunno mata wuta. APC bata damu da wata PDP ba ko wata NDC. ADC ita ce ta tsone mata ido saboda suna da tabbacin cewa za mu yi nasara, za mu kada su. Daga ƙarshe ina kira ga ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar ADC da duk wata barazana da za ta fito ta daina ba mu tsoro. Insha Allahu za mu yi nasara. Insha Allahu APC falle ɗaya ce, ko suna so ko ba su so. Abin da ake buƙata shine haɗin kanmu, jigajiganmu su haɗa kai, mu 'ya'yan jam'iyya mu haɗa kai.
Wallahi tallahi APC ba inda za ta, daga sama har ƙasa falle ɗaya ce tal insha Allah. Allah Ubangiji ya ba ADC nasara, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullah.